A yau za mu yi muku bayani yadda ake tasarrafin kaucin tsamiya da na zirma.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A ‘yan uwa malamai na cikin wannan gida da almajirai, ‘yan uwana da sharifai da waliyai da shene, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka ji bayani tun a baya, za mu yi bayani ne yadda ake wannan tasarrafi mai albarkar gaske.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. To, kamar yadda muka ɗauki alkawari, yadda ake wannan tasarrafi a nan shine za ka sami kaucin ka na zirman. Kaucin zirman ɗin ba sai lallai yana da yawa ba, sannan kaucin tsamiyar shi kuma son samu ka samu kamar a gwangwani ɗaya na gwangwanin madara Peak Milk. So idan ka same shi, amma in ka tashi za ka je ka ɗebo kaucin zirman ɗin, za ka shafa turaren tufaful jinni a hannunka, kuma za ka shafa a jikin ƙyallen da za ka yi amfani da shi ko kuma safar da za ka yi amfani da ita, amma ana son farar safa ko kuma farin ƙyalle, su ma za ka shafa musu wannan turare na tufaful jinni. Sai ka ciro wannan kauci da su, ka ciro sai ka ƙunshe shi a ciki. Idan ka ƙunshe shi a ciki, sai ka taho gida da shi, ba a warwarewa har sai ka zo gida tukuna, kuma a gidan ma sai ka je inda za ka shanya shi sannan za ka warware shi daga ciki. Sannan shi kuma kaucin tsamiyar za ka samo turaren rumatul jin, shi ma za ka shafe hannunka shi kuma da baƙin tsumma. Za ka sa shi ko baƙar safa a hannunka, sai ka shafe hannunka, ka shafe wannan baƙar safa ko baƙin tsumma, sai ka ciro wannan kaucin tsamiya shi ma sai ka ɗaure. Sai ka zo ka shanya su daban-daban. Idan aka shanya su daban-daban, sai a daka su. Idan aka daka kowanne daban, ba a tankaɗewa bare a ce ko yayi gari. Sai a samo wannan kitsen baƙar akuya ko kuma duburarta baƙar akuya, sai a zo a haɗa da ita a daka insha Allahu. Idan aka daka, sai ka zo ka kama yin wannan wuridi na kun fayakun ɗin nan guda tara, haka za ka jero su. Idan ka jero su, bayan ka gama karanto kun fayakunun tun daga kan badi'us samawati wal ardi wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, qalat rabbi ne gashi nan dai har zuwa ƙarshe guda tara nan, haka za ka yi su insha Allahu. To idan ka yi su, sai ka zo a ƙarshe za ka yi
إلا كل معتد أثيم.
Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa malikul quddus salam mu'minul muhaimin azizul jabbar mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa azizul hakim. Shi ma za ka yi shi cikin carbi. To idan ka yi haka, ka kammala aikinka. Amma shi wannan duk wannan kauci da za ka haɗa su, to turarensa ake yi. Kana wancan kun fayakunin kana sa turaren hayaƙi yana tashi. Saboda haka a yi ƙoƙari a jarraba, wannan sirri ne mai ƙarfin gaske sosai da sosai, mujarrabun, in dai an yi shi ana dacewa. Wassalamu alaikum.